Wahainiya mai raba launi, riƙe ni kar kuma ki guje ni, kar ki sanya raina yayi muni, a ƙauna ki da miki amana ta.
Na yarda kowa da gwaninsa, gare ni kai ne na gwanaye, nai alwashin da muke amana, a ƙaunar ka zan cire tutata. Wahainiya mai raba launi, taken masoyan zamani, ka ganta yau gobe ta canza, kalar ta ba mai iya gane. Mai canza launi, wahainiya, wahainiya.
Wahainiya mai raba launi, riƙe ni kar kuma ki guje ni, kar ki sanya raina yayi muni, a ƙauna ki da miki amana ta.
Na yarda kowa da gwaninsa, gare ni kai ne na gwanaye, nai alwashin da muke amana, a ƙaunar ka zan cire tutata. Wahainiya mai raba launi, taken masoyan zamani, ka ganta yau gobe ta canza, kalar ta ba mai iya gane ta.
Assalam ne sallama farko, ki waiwayo ɗan dube ni, zan isar miki wani ɗan saƙo da zuciyata tambani. Tanadar mini wani sakamako da za ya sa in ji sukuni, zuciyata da ke ta yi baiko da zafi ki yi mata fifita.
Wahainiya mai raba launi, taken masoyan zamani, ka ganta yau gobe.
Ahmad, wai me ke faruwa ne?
Kin lura da wani abu ne?
Kwarai da gaske, domin kuwa na gama baka damu da zuwa kamar yadda kake zuwa a baya ba.
Wato wannan rashin lafiya na matata shine ke tare min da hankali a gida.
Me ya same ta?
Ni kaina ban san me ya dame ta ba. Ana ta dai ba a gano al'amarin ba, amma dai yanzu alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin.
Kana nufin ka ce rashin lafiyar nata ne yasa har yanzu ba ku fito ba kenan?
Da hakan ma a gaskiya, kuma kin san a cikin wannan yanayin sai abin ya zamo abin magana.
To Ahmad, gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Dama akwai wani ɗan uwanmu yana so ya fito, amma na ƙi na amince saboda kai nake so. Kuma yanzu babana ya ce na gaya ma in har da gaske kake ya kamata a ce kun fito.
Hafsa, na rasa amsar da zan baki. Domin ni kaina na san idan na je da maganar aure gida, Hajiya ba za ta goyi bayan a kasa wa gidansa Aisha alkunya ba. Hafsa, ina so da ke da iyayenki ku dan ba mu wani lokaci, ya so daga ba idan komai ya daidaita za a turo.
To zuwa yaushe?
Da zarar komai ya daidaita.
To yanzu idan baban mu ya magana me zan faɗa masa?
Hafsa, na rasa amsar da zan baki. Amma har ga Allah ina son ki kuma ina so in ga mun yi aure. Amma ina so in ga komai ya zo mana ta sigar mutunci da karamci.
Kana nufin ka ce ba lokaci kenan. To amma ai ya kamata a ce ko kuɗin zance ku kawo. In ya so in hankali ya kwanta kaga sai a yi bikin ku.
To, zan shawarci mahaifiyata. Amma dai ni na san tattago aure a wannan tsaka mai wahalar abu ne mai wuyar yiwuwa. Babbar mafita ita ce a samu alfarma ta ɗaga wannan abun daga gidanku. Ni kuma insha Allah za ku same ni mai cika alƙawari.
To Ahmad, amma dai ya kamata ka samu mahaifiyar taka ku fara yin magana tukunna.
Zan same ta.
Gaskiya wannan abu ba zai yiwu ba. Haba, ai sai a ga rashin imanin mu wannan.
Ni ma na san da haka amma yanzu ina neman hanyar da zan bullo musu ne.
To ni dai wallahi ba dan Allah ya sa dai halinku na maza haka halinku yake ba. Ni wannan aure da sun ce ka dai haƙura da ƙara shi.
Kuma ai haka saboda kishinta a ce a bar aure ai ba zai yi ba. Ai ba a bar aure saboda kishinta ba.
Gaskiya kam. To amma dai a wannan lokacin a gaskiya bai kamata ba.
To kuma yanzu ya kike ganin za a yi? Ko kuma ya kamata in gaya musu?
To gaskiya abin da zaka gaya musu, abin nan da ka gaya mata da farkon nan shi ya kamata ka sake gaya mata.
A gaskiya idan na faɗa mata wannan maganar to na san mun rabu kenan, domin ni na san irin yadda suka takura wajen sa da ita.
To a sami fatan Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri ba.
Mai canza launi, wahainiya, wahainiya.
Na gode. Waya maganan aurenka ne?
Wannan rashin lafiyar taki ita ta sa. Sun aiko suka ga ba a tura ba. To shiru shiru, daga nan kuma sai suka aurar da ita ga wani ɗan uwanta.
Ayya. Kai haƙuri don Allah da na zama sanadiyan fasa aurenka, kaji?
Haba Aisha. Ai ni lafiyar ki ita ce a gabana. Kuma kin san komai muƙaddari ne daga Allah.
Wahainiya, wahainiya.
A'a, kai. Balaraba. Da zuwa. Ai shi. Eh wallahi yanzu nake shiri. Kuma tunda kin zo ai shikenan sai ki tafi.
Kana nan kana kulawa da kai. Ai ba zama na zo yi ba. Kuma kaga ba zan shiga tsakanin masoya biyu ba, yanzu zan koma.
To ai riƙon ƙwarya kawai zaki kama mu.
Na yi ne.
Lafiya lau. Ya Alhaji Shitu? An ce yanzu shine yake kawo jiki ko?
Dube ta 'yar surku. Kina nan a kwance kina aikin shaida.
Ni ina ruwana? Ina ruwana da maganan zawarcinki? Can a cikin gari ya je ya jiyo kayan shi, ko?
To shikenan, ni dai zan fita.
Allah ba da sa'a.
Mai canza launi.
Wallahi ba ruwana. Ki ci abinci.
Wahainiya, wahainiya.
Eh, wahainiya mai raba launi, riƙe ni kar kuma ki guje.
Wai me haka?
Ba za ku bari ba? To, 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 ya isa, ya isa, a'a kai ba babba ba ne?
Shi babba ne shi haka yake koyaushe.
To, yi haƙuri, shi kenan. Hai, yaran nan. Aisha, jiki ya yi kyau, alhamdulillah.
Wallahi babba na gode Allah don ba na jin ciwon komai.
Ni dai ina ganin rashin lafiyar nan taki tana da alaƙa da auren da mijinki zai yi.
Me yasa kika ce haka, goggo?
To a duk lokacin da ya ambata zai yi aure, sai cutar ki ta tashi. Kin ga kuwa ina kyauta zaton fa makar ne wannan. Auren nan da Ahmad ya ce zai yi shine fa. Don wannan yarinya da yake gani su suke miki fa asiri fa. Shi ne yasa kike zama fa kullum cikin rashin lafiya.
To wannan wani irin kishiya ce da makirci haka? Tun bata shigo cikin gidan ba kenan ma take aikata haka?
Ai kawai sun ga haza ne. Don Allah ya fi su.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Sannu dai.
Yau.
Sannu gogo. Sannu dai, na wuni.
Ina gajiya. Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya ƙalau.
Mahadal.
Wahainiya, wahainiya.
Eh, wahainiya mai raba launi, riƙe ni kar kuma ki guje ni.
Goggo, duk da dai ni ɗanki ne, amma bai kamata wani abu yana faruwa ana haɗa shi da wani mahaluki ba. Wani mahaluki bai isa ya ƙaddara abin da Allah bai ƙaddara ba. Ya kamata mu ringa mai da lamari gurin Ubangiji. To, ni zan fita.
Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a.
Ni zan isar miki wani ɗan saƙo da zuciyata tambani. Tanadar mini wani sakamako da za ya sa in ji sukuni. Zuciyata da ke ta yi baiko da zafi kina yi mata fifita.
Wahainiya mai raba launi, taken masoyan zamani, ka ganta yau gobe.
Ashe yana ciki baki gaya min ba? Wannan wani irin shashanci ne.
A'a. Malam, me haka?
Na ɗauke wannan, saura ke zan ɗauki.
Ban gane ba ni kuma.
Idan kin isa ki ce tak.
Tak.
Sake cewa tak.
Na faɗa tak.
Idan kin isa ki ƙara maimaitawa ki ce tak.
Na faɗa tak.
Na baki umarni har sau uku kina faɗa. Gaskiya ke kin cancanci mata.
Amma gaskiya malam, ka raina min hankali.
So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
So da riƙe cikin zuciya ba halin da zan ya da shi. Ya zamo mini mafita a yau tafiya ta sai da shi. Shakuwa da juna ita take sa armashi. Na tabbatar wa kaina ke kika zan mini sinadari.
So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya. Nutsuwa, kwanciyar hankali, samun ka ne cikin zuciya. Sanadin samun ka ne so a jiki yake mamaya. Na tabbatar akwai so, raba juna akwai wuya. Ta kamata da kai nake, ka zama jigon zuciya. So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
Tambaya ta zane yau amsa gare ki in na faɗa. A tsakanin so da ƙauna wanne ne ya zam shimfiɗa?
A'a, ƙauna ta wuce so iya misalin da zan faɗa. Shakuwa da juna muke so ya samu ba majiri. So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya. So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
Aure ni nake ta fata.
Soyayya mai nagarta shi zami a yau mu huta. Soyayya mai nagarta.
Auren sunna nagarta.
Soyayya mai nagarta. Rabba amince mu yi aure sunnar bashari. So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
So ya bi jiki yakan kewaya, sirkan zuci mun bayyana. So kar ya zama wahainiya mai sarin kiɗar zuciya.
Ƙauna akwai so sababbe da shi ni da ke maka saba. Kasance da ni za na kasance da ke kar ya zaman saba. Ina son ki kuma yardance, ina tsorata da uku ba. So nake a cikin yi na'am cikin hanzari idan na furta buƙata ta. Wahainiya mai raba launi.
Wannan ciwon nan na yarinyar nan, na ina ga ba na asibiti ba ne, ya kamata a nemo malamai dam na gargajiya ai mata.
To ai umma, kin san fa shi likita ba wai lalube yake a cikin duhu. Shi ko wannan aka ce za a bincika lalube ne a cikin duhu.
To ai ruƙiya za a sai a nemo masu ruƙiya su tai mata ruƙiya a gani ko Allah zai sa a samu.
Muna zaton wata yarinya da ya taɓa nema ita muke zargi. Ashe mun ɗauki alhakinta ba ita ba ce.
To shin idan ya janye maganar auren, ciwon yana warkewa?
Ƙwarai da gaske.
Mu abin da muke gani, wannan ciwon ba a jikinta yake ba, a jikinka yake.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Sharrin baƙaƙen aljanu ne. Sun yi sun yi su huda ka sun kasa. Ita ma Aisha Allah ya sa tana da ƙarfin jini ne. Amma da tuni sun raba ku.
To malam, me mafita?
Za mu haɗa muku magunguna wanda ita Aisha za ta dinga amfani da su. Kai kuma Ahmad sai ka dawo, akwai shiri da za mu yi ma na musamman.
Amma ka sani cewa yaƙi ɗan zamba ne. Yadda mutane suke da makirci, haka su ma aljanu suke da shi. Don haka sai ka janye maganar aurenka har izuwa lokacin da za mu kammala shirya ka.
Mai canza launi, wahainiya.
A gaskiya ba zan yarda da wannan surkullen ba.
Ni kaina wannan abin yana damu. Amma ka san duk mutumin da ya faɗa ni, idan aka miƙa masa takobi, kamawa zai. Don haka haƙuri za mu yi da wannan abin da suka zo da shi mu gani. Allah ya dake da shi ne mafita.
To ya zan yi da Nafisa?
To, sai ka gaya mata kana da larura.
Nafisa, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na san mun shaƙu da juna, kuma ina alfaharin zama da ke. Amma abin da nake so ki fahimta shine, kin san ɗan adam yana shirya al'amuransa, amma kuma Allah yana gittawa da ƙaddarorinsa. To gaskiya na samu wata gagarumar matsala wadda ba za ta bari in ci gaba da shirye-shiryen aurenmu ba.
Matsala? Ko zan iya sanin wace irin matsala ce?
Wasu 'yan matsaloli ne waɗanda suka shafi cikin gidanmu, waɗanda suna kawo tarnaƙi. Amma wannan baya nufin in daina son ki, ko kuma inda rai da rabo wata ran ba zan aure ki.
To Allah Ubangiji ya amsa bakinka da na mala'iku.
Doctor, amma wannan result ɗin ya bani mamaki.
Ai wato ba abun mamaki bane wannan, saboda shi hoto baya ƙarya. Wannan result ɗin na kwakwalwanta da muka ɗauka, duk asibitin da ka kai, wato zaka ga abin da muka faɗa ma shine matarka kwata-kwata ba ta da ciwon taɓin hankali.
Amma
To amma ne wannan result ɗin da muka faɗa maka, matarka lafiyar ta kalau, ba ta da wani ciwon hauka, amma da wani abin da ke damunta, to kwata-kwata ba ƙwaƙwalwa ba ce.
Thank you.
Allah ba sai an jima.
Yanzu dai ya janye maganan auren nan ko?
Ya janye kwata-kwata.
Masu rukuya sun masa bayanin abin da muke so ya mana?
Sun faɗa masa komai.
Kamar yadda na musu bayani ba tare da kuskure ba?
Ke, na ji fa yana faɗa wa Nafisa shi ya fasa aure. Dan ranar na je yana faɗa babarsa akan cewa shi fa baya son maganan aure. Ya janye maganan aure don maganan aure yana tayar masa da hankali.
Ka Aisha, kin iya acting. Wallahi in kika fara haukan nan kamar da gaske.
Ba ke kika ɗaura ni akan hanya ba?
Kar ki ji komai.
Nan gaba ma da likitocin za mu haɗa baki.
Likitoci kuma?
Ai ba zai gane ba. Zai ma fi yarda da su da yake ɗan boko ne. Sorry, sorry. Sorry.
Kin san hayaƙin nan ne da suka ta yi min. Shine yake yawan ta sa ni atishawa da tari. Kuma daman kin san ina da ciwon ƙirji.
Aisha kenan. Ai ba a samun duniya a sauƙi.
Wallahi Balaraba, ina son Ahmad. Idan aka ce Ahmad zai ƙara aure, wallahi zan iya mutuwa.
Haka ne, shi yasa ai muka yi maza muka tare.
Umma, ina so zan yanke wani hukunci, amma ba na so ki tambaye ni dalilin yin hakan ko kuma ki nemi ƙarin bayani akai, domin ina da ƙwaƙƙwarar hujja akan matakin da zan ɗauka. A kai, kaga ba wani Alhaji Ahmad. Duk sharɗan da ka bani na fasa yin su, ba zan yi ba.
Subhanallah, wani abu ne ya faru, Alhaji?
Kuma abin da nake so da kai, na maka katanga tsakaninka da iyalina.
To Alhaji.
Ka gane ko? Kuma ba sai wani abu ya faru ba mutum zai wa iyalinsa katanga da wanda ba muharramanta. Kana ji na gaya ma, banza makaryatan wofi. Nafisa, gaskiya na gode da sake karɓan tayina da kika yi.
Mai canza launi.
Ni ma na gode.
Wahainiya, wahainiya.
To, kin shirya ba?
Eh, na shirya.
Ta so mu.
Ina za mu je wai?
Zo ki ke dai, ki zo mu je wanda za ki gani ai.
Ko ina za mu je ne? Tun da zufa nake tambayan ka ina za mu je, amma kana ta yi min shiru, ka faɗa min mana.
Salamu alaikum. Gogo. Na'am. Ke kadai?
Assalamu alaikum.
Aisha. Na'am. Sannun ku da Bari ina zuwa.
Yawwa, sannu. Ba kuma mana.
Sannu gogo. Shi ne da zaki ko waya ma ba ku bugo min ba.
Ana zuwa. Gayyata ce na zo kawo miki. Wannan kati ne na ɗaurin aure na jibi. Ɗaurin aure na jibi. Ina zuwa, ina zuwa. Bako, kafin ku ci gaba da acting, wannan gayyata ce. Kar a dawo da ita gidana sai ta samu sauƙi.
Mai canza launi.
Aisha!
Wahainiya.
Allah kai mana maganin mahasadan mu ko a ina suke. Allah ko sun mana tarko za mu gani da ido mu tsallake. Ke kuma gashin ki rikide, kin zamo kamar wahainiya, kin saka ina ta shan wuya.
Kada ka manta matarka ce ni kake kira na wahainiya. Mai ne maka ne kake fushi da ni? Haka nake ba.
Gare ni kin zamo wahainiya, mai canja siffa a ko'ina, kuka nake yi da idaniya.
Siffa a ko'ina.
Mai ne maka ne kake fushi da ni? Ba haka nake ba.
Kamar da gaske kike, zance na ke kamar mafarki. Kin sauya kin kuma sauyawa, lamarin ki san babu sauƙi. Zama da ke yana da ɗaci, na lasa na ji babu zaki. Ban ce ba zan zauna da ke ba, halina ke ba zan iya ba.
Kada ka manta matar ka ce ni kake kira na wahainiya.
Kuka nake yi da idaniya, ba zan iya da ke ba.
Kar ka raba da ni, ka daina ci mun wahainiya. Da siffa ta ka sanni dare da rana da safiya. Kuka kake saka ni mijina, kalli hawaye a idaniya. Amin ya ce da ni ban yi nufin cuta ba ka duba.
Gare ni kin zama wahainiya mai canja siffa a ko'ina.
Mai ne maka ne kake fushi da ni? Ba haka nake ba.
Ai dole in ce wahainiya, tunda hankali ke rikita. Kin ɓata ƙwaƙwalwa da tunani, hankali na kin rikita. Gashi dai matata ce ke, amma zuciya ta kin azabta. Na rasa yaya zan yi da ke, haƙuri dole na zaba.
Kada ka manta matar ka ce ni kake kira na wahainiya.
Kuka nake yi da idaniya, ba zan iya da ke ba.
Eh, farin gani alkhairi da shi na zo maka kaji mijina. Wa zai kula da ni in har ka ke zuwa gurina? Yadda duka zace ni ba haka nan nake ba ganina. Ka aminta da ni ba zan iya inya da kai ba.
Gare ni kin zama wahainiya mai canja siffa a ko'ina.
Mai ne maka ne kake fushi da ni? Ba haka nake ba.
Haka nan kullum kika ce in kin bi nan sai ki ɓulla can. Kiki nan ba ki zauna guda a jiki nan sai a jiki can. Shawara nake baki ki ɗauka, in na faɗa sai ki bar ta nan. Amma akwai wata ranar da za ta zo ba za ki gani ba.
Kada ka manta matar ka ce ni kake kira na wahainiya.
Kuka nake yi da idaniya, ba zan iya da ke ba.
Kada ka manta matar ka ce ni kake kira na wahainiya. Mai ne maka ne kake fushi da ni? Ba haka nake ba.
Gare ni kin zama wahainiya mai canja siffa a ko'ina. Kuka nake yi da idaniya, ba zan iya da ke ba.
Kada ka manta matar ka ce ni kake kira na wahainiya.
Kuka nake yi da idaniya, ba zan iya da ke ba.
Yadda aka yi na aure Nafisa da kuma yadda aka yi Aisha take gidansu da kuma dalili na kin taimaka mata da kuma hujjata da zarginka.
Gaskiya ne Ahmad, na gamsu da duk dalilanka da suka sa ka ɗau matakin da ka ɗauka. Amma ina so in gaya maka, matarka Aisha, gwajin da na yi mata na kwana-kwanan nan ya tabbatar min da cewa tana da taɓin hankali, wanda idan ba a ɗau mataki ba zai iya sa ta zama mahaukaciya tuburan. Kuma wallahi tallahi na rantse maka da girman Allah, babu wani abu na haɗin baki tsakanina da ita ko wani nata akan abin da kake zargi, domin yin hakan ya saba tsarin aikinmu.
To yanzu ya aka ciwon nata ya zama gaske?
To, maybe saboda matsala da aka samu na za ka yi aure, ka san mata suna da kishi. Possibly wannan abin ya sa ta samu frustration, kuma abin frustration shi kuma ya maida ta ta zama abnormal. So dole za a iya samun irin wannan, ba mamaki.
To ya kake so a yanzu?
Ni shawarar da zan baka shine ka taimaka mata. A siya mata magunguna ta sha magani, idan Allah ya bata lafiya kuma ka mai da ita gidanka. Dalili shine aure ne kuma ka riga ka yi aure.
Zan yi magana da ita. In ta gama shan maganinta, kan sannan hankalinta ya dawo jikinta.
Wannan ya yi kyau, Allah ya saka da. A lalurar da ta samu Aisha, na yi abubuwan da sun wuce aiki na ma na likitanci.
Na'am.
To amma hakan ba laifi ba ne, tunda dama gundarin aikinmu shine ya za a samar da zaman lafiya. Wato duk al'amarin idan aka kalle shi sai an yi haƙuri da juna, Malam Ahmad, kuma sai an wa juna yafiya. In har za a waiwayi baya, babu yadda za a iya yi wa juna afuwa, ballantana a zauna lafiya. Tunda alhamdulillah in ka kalli abin da yake damun Aisha yanzu asma ce kawai, kuma asman nan bata zama chronic ba, don haka kusan cikin lokaci kankani za ta iya warkewa.
To Allah ya sauwaƙe. Wato na fahimci al'amarin nan gaba ɗaya. Wato lamarin nan gaba ɗaya sharri ne na shaiɗan. Da sharrin ƙuruciya da sharrin ƴa mace. Ahmad, ya zama dole mu baka haƙuri kuma mu tilasta maka ka karɓe shi. Ke kuma kin wa kanki Ba dan kin ɓoye lamarin tun baya can ba, da abin bai kawo haka ba, gashi yanzu kin kamu da ciwon asma.
Ahmad, duk rashin mutuncin da yaran nan suke kukkullawa, duk ba mu da masaniya a kai. Da muna da masaniya, da ba su yi ba. Amma don Allah don Annabi, abin da ne maka na baya, ka yi haƙuri.
Ba komai gwaggo, kin san duk mutumin da ya baka ya, to zai iya baka komai a rayuwa. Kuma wannan abubuwa da suka faru daga shedan ne, ni ma ina neman afuwa a yafe mu.
Ba damuwa. Na san cewa na yi kuskure. Amma don Allah don Annabi ka gafarta min. Kuma insha Allah don wanzar da zaman lafiya a tsakanina da ita.
Ba komai, na yafe miki.
Allah miki albarka. Allah kiyaye gaba.
Aisha, ake zama a gidan Ahmed, Ahmed fa ya ƙara aure.
Hada na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fici fici da juna.
Shi da kansa shedani ne.